Hausawa suka ce komai nisan jifa ƙasa za ta sauka, haka kana kuma komai nisan dare gari zai waye. Idan har za ka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai iya ƙirjinka. Bayan wasu 'yan lokuta kaɗan da faruwar wannan al'amari, wata rana Malam Jatau ya dawo gida ya tarar da Ladi kwance tana yi ta nishi, ga karayar kafa, ga rashin gani, ga yara suna ta fama da rashin lafiya. Sai Zali ta rugo da gudu ta zo ta tsaya gaban mijin nata, tana kukan ƙarya tana cewa, "Mijina, dama wannan matar taka ba son wannan yaran naka take ba, ka ji yadda ta bar su gabaki ɗaya a walakance. Ko da na zo ina so in tallafa musu, in musu wanka, in gyara musu jikinsu, sai ta ce min ba ta so na bar mata yaranta, dan da ni ban san zafin haihuwa ba." Sai dai aka ce ƙarshen alewa ƙasa. A can baya lokacin da take zuba wa yaran magani a abinci, akwai Gwaggo Dije makwabciya tana kallon dukkanin irin makircin da take shiryawa. Daga nan Gwaggo Dije ta shigo gidan ta samu Malam Jatau, take karanta masa dukkanin abubuwan da suke faruwa. Ta ce masa ta ga Zali a lokacin da take barbaɗawa yara magani a cikin abinci, kana kuma ta ganta a lokacin da take kwamtsa mata taɓarya a sawunta. Malam Jatau da ya ji wannan zantuka daga wannan dattijuwa bai tsaya sanya ba, ya yi sauri ya garzaya ɗakin Zali domin shaidar gani da ido. Yayin da yake bincikawa yake bincikawa, sai ya binciko wasu tafka tafkan layoyi da magunguna wanda Zali take amfani da su don cutar da Ladi tare da 'ya'yanta. Cikin fushi ya fito daga ɗakin nata ya zo ya mammare ta, sannan ya tura ta gidansu tare da takardar saki uku. Yayin da Zali ta koma gida cikin kunya da nadabar abin da ta aikata, ita kwa Ladi ta samu sauƙi kuma ta ci gaba da renon 'ya'yanta kamar yadda ta saba cikin kwanciyar hankali. Daga nan ne mutanen ƙauyen Gidan Jaɓa suka koyi cewa zalunci baya sa mutum ya kai inda yake so, sai dai ya janyo masa masifa da nadama. Masu iya magana sukan ce zalunci dodo mai shi yakan ci. Shin mata, ya kuke gani, irin wannan kishiya abokiyar zama ce ko ku abokiyar gaba?